Bismillahir Rahmanir Rahim. Dafin harshe, kashi na 22. A hankali na soma buɗe idanuna da na ji sun min matuƙar nauyi, yana ƙarewa ɗakin da nake ciki kallo. Sai da na ƙarewa ɗakin kallo na tabbatar da cewa asibiti ne. Ummata, Umma Amira, Anta Sawama da kuma Amira, Anta Zulaihat su kenan a cikin ɗakin. Suka fara jeranta mana sannu wani na bin wani. Kafin na kai ga amsawa, Abba, Yaya Alhassan, Umar da Malam Suleiman suka shigo cikin ɗakin cikin wani irin matsanancin firgici da tashin hankali. Na lura idan Abba har da hawaye ya kafe ni da su kuwa kamar ya ga wata sabuwar halitta. Kafin na yi aune ko na ce wani abu da na Abba ya wanke ni da mari. Yana ɗagowa ya ƙara wanka mini wani marin. Su Umma duk suka ta taso suna tambayar ko lafiya? Manira, lafiya kuwa? Ya za ka ɗauki yarinya da mari alhalin tana gadon asibiti cikin jinya? Ta juya tana duban Yaya Alhassan da tunda suka shiga kansa yake a ƙasa. Ya gaza ɗago ido balle ya kalli kowa. Alhassan, wai mai likitan ya shaida muku ne? Me yake faruwa da Amatullah ɗin? Bai ɗago kansa ya kalle ta ba kamar yadda bai amsa mata ba. Ba fa zai yiwu a ta sami ya a gaba da duka ba akan wani dalili. Tana cikin jinya, idan ba a lallashe ta ba, ai ba za a tada mata hankali ba. Wallahi ba za ta sabu ba, wai bindiga a ruwa. Hafsatu, ki rufe min baki tun kafin na sassaɓa miki a wajen nan. Kin cuce ni, kin cuci rayuwar yake. Hafsatu, kin wargaza min duk tanadi da shirin da na yi wa rayuwar Amatullah. Kin jefa ni a cikin kunya da tsoron haɗuwa da mutane, balle har na shiga cikin su na yi mu'amala da su. Tsakanina da ke Allah ya isa ban yafe miki ba. Gaba ɗaya wajen ya ɗauki salati da sallallami. Umma ta hau hargagi da inda take shiga ba ta nan take fita ba. Sai da Umma Amira ta taso ta riƙe ta tana ba ta haƙuri da tunatar da ita cewa a asibiti fa muke. Kuka nake da dukkanin ƙarfina, gaba ɗaya jikina na rawa kamar mazari. Haƙwarana suna karafniya da juna kamar jaririn kaza da ruwa yawa ɗan banzan duka. Dan Allah ku ba mu waje, ina son gana da Amatullah ita kaɗai. Abba ya zancen cikin tsananin tashin hankali da ruɗewar da ya bayyana har a cikin muryarsa. Ai ba kai kaɗai ka haifi yarinya ba Muniru, don haka babu inda zan je. Komai a gabana za mu tattauna shi. Ai ni ma ina da iko a kanta kamar yadda kai ma kake jin kana da cikakken iko a kanta. Umma ta yi zancen cikin isa da isgilanci. Da kyar Umma Amira ta shawo kanta, ta yadda ta fita daga ɗakin. Ya rage daga ni sai Abba a cikin ɗakin. Har zuwa lokacin kuma kuka nake, duk da ban san abin da yake faruwa ba, amma na yi imanin duk abin da zai sanya Abba shiga makamancin wannan halin, gami da furta zafafan kalamai, to ba ƙaramin abu ba ne. Ya zauna a kusa da ƙafafuna ya kafe da ido, lamarin da ya ƙara sanya jikina yin sanyi ƙalau, don bai taɓa min irin wannan dogon kallon ba. Amatullah, na ama Abba, na amsa muryata a kashe kamar wacce aka sanya igiyar kirtani aka shaƙe wa wuya ta mau. Amatullah, kina ɗaya daga cikin jerin matan da na yarda da su a cikin rayuwata, kuma na yi imani ba za su taɓa cin amanata ko su kunyata ni ba. Tun daga ranar da kika zo duniya aka cire wa mahaifiyarki mahaifa sakamakon irin wahala da azaba da ta sha tun daga renon cikinki har zuwa lokacin haihuwarki. Ya tabbata ba za ta sake haihuwa ba a duniya. Haka ne ma in dai ba wata mace na aura ba, to ba zan sake haihuwa ba, tunda an raba ta da mahaifa. Tun daga lokacin na ƙudirce a raina cewa zan tarbiyyanta da ke, da baki kulawa, da baki ilimin addini, ta yadda zaki zame min madadin 'ya'ya 10 a gare ni. Kuma alhamdulillah, haƙiƙa na cika da farin ciki a yau ganin kin haddace Alƙur'ani mai girma. Babu abin da zan ce wa Allah sai dai godiya. Amma me yasa kika zaɓi ki jirkita min wannan rana ta farin ciki zuwa ta baƙin ciki mafi muni a rayuwata? Bai bani daman cewa wani abu bai ci gaba da cewa Allah shine shaidata. Dan baya bacci, yana ganin duk abin da yake na zahiri da na baɗini. Ya san na kula da amanar da ya bani. Daidai da rana ɗaya ban taɓa barin kin sauka daga kan tafarkin addinin da manzo ya zo mana da shi ba. Amma Amatullah, me yasa kika zaɓi ki min sakayya ta wannan hanya? Me yasa kika zaɓi ki shayar da zuciya ta raɗaɗin baƙin cikin da ba zai taɓa bari na yi rayuwa cikin farin ciki da walwala ba? Na tantsire da wani irin kuka mai ƙarfi, numfashi na har yana ɗaukewa. Amatullah, likita ya tabbatar mana da cewa kina ɗauke da ciki a jikinki na tsawon sati 2. Uwata, waye miki ciki? Mutuwar zaune ne, dan cak numfashi na ya ɗauke na wucin gadi. Na dawo da ni daga ba mu da maraba. Na ji duniya gaba ɗaya tana juya min. Ban dawo daidai ba har sai da na ji saukar wani abu mai zafi a fuskata da ya ratsa dukkanin sassan jikina, wanda ina da tabbacin ruwa Abba ya watsa min a fuska. Na ci gaba da wani irin kuka wanda ya yi yanayi da irin zafin da nake ji a cikin ƙirjina, da ba na jin akwai wasu kalmomi da za su wadata wajen fassara su. Duye da na so ne magana, baki na ƙi bani haɗin kai wajen furta abin da yake mana ƙaiƙayi a cikin raina.
Hankali na ya kai ƙololuwa wajen tashi, ganin hawaye suna zuba daga idanun Abba. Ya sunkuya da kansa ƙasa ba tare da ya ƙara cewa komai ba. Dan ina yin kukan, idanuna suna zubar da ƙwalla, har sai da idanuna suka kafe, suka daina tsiyayar da komai. Abba, na furta cikin wata irin murya mai cike da rauni, haɗi da maɗaukacin tashin hankali da ya jirkice da rashin nutsuwa. Shiru bai tanka mini ba. Na ƙara kira a karo na biyu, nan ma shiru. Ina jijjiga shi na ga ya faɗa a ƙasa, idanunsa sun ƙaƙafe, bakinsa ya koma gefe. Na ɗora hannu a kai na fasa ihun da ya sa su Umma faɗowa cikin ɗakin kamar an jeho su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya same shi? Anti Sawwama ta jefa mini tambaya da na gaza amsawa, illa kukan da nake jikina na rawa. Yaya Alhassan da Malam Aminu suka ɗaga shi, suka kwantar da shi akan gadon da na tashi. Umma Amira ta fita ta kira likita, ya shigo ya umarce mu da duka mu fita. Sai dai ni kam na kasa ko motsa kafafuna daga inda nake tsaye, duk da jan hannuna da Amira take kamar za ta fincike shi daga gangar jikina. Ganin halin da nake cike sa likitan da kansa ya ce a ƙyale ni. Haka suka fita suka banna a wajen. Na ja sankararren gangar jikina na isa na durƙusa a gaban gadon da Abba yake kwance, na riƙe hannunsa ina murza a hankali. Likitocin suka rufe a kansa suna ta ƙoƙarin ceto rayuwarsa, domin har jijjiga ya fara. Aka ɗauko wani abu kamar dutsen guga aka danna masa a ƙirjinsa. Sun ɗau lokaci a haka har sai da komai ya daidaita, aka maƙala masa roban numfashi. Ki yi haƙuri ki tashi ki fita waje. Insha Allahu zai samu lafiya, kamar yadda kike gani ma yanzu ai da sauƙi. Likitan ya furta cikin sanyin harshe da sassauta amansa. Na cire kai ina kallonsa. Dan Allah zai tashi kuwa? Me zai hana shi tashi? Insha Allah zai tashi ya samu lafiya ya ci gaba da gudanar da rayuwarsa kamar babu wani abu da ya taɓa faruwa. Ban ce da shi komai ba, na kuma fashewa da wani kuka yana murza hannun Abba da yake cikin nawa. Lokaci guda har fuskarsa ta faɗa. Tafin hannunsa ya yi sanyi ƙalau kamar wanda aka ɗora a ƙanƙara. Haka ban kaɗo ƙofar ɗakin. Na waigo ina ganin Umma da ta faɗo cikin ɗakin a fusace kamar kububuwa. Tsoro ya mamaye mana ƙalbina. Kafin na yi wani yunƙuri na ji ta rufe ni da duka ta ko'ina tana ƙoƙarin raba ni da numfashina. Ta buga kaina a jikin ƙarfen gadon, take jini ya ce salamu alaikum. Haka ya fara malala kamar da bakin ƙwarya. Da kyan likitocin nan suka ɓamɓare ta daga jikina. Duk da haka bakinta bai fasa furta mana mugayen kalmomi ba. Allah ya isa tsakanina da ke Amatullah. Da haihuwar irin ki gwara na rayu har na koma ga mahalicina ba tare da na yi ko da ɓatan wata ba. Da na san haka zaki zame min annoba da tun ranar da kika zo duniya na murɗe miki wuya kowa ya huta. Na tsane ki, na tsani kallon ki. Da wannan abin kunya da kika ɗauko mana gwara a kawo min gawarki a gabana. Hankalina sai ya fi kwanciya. Na rarrafo na zo na riƙe ƙafafunta. Dan girman zatin Allah Umma ki yi haƙuri kar ki furta min kalmar da za su jirkita tunanina. Umma ki bani dama na miki bayani. Wallahi kaddara ce ta faɗa min. Dan kafin na ƙarasa ta sa ƙafa ta yi bal da ni, na faɗi gefe guda. Ba shiri na saki ihu saboda zafin da na ji ya ratsa har cikin ƙoƙon kaina. Ke ba ki da hankali ne? Idan kika ji mata ciwo fa? Ko me ta ai kamata ya ku bari sai kun je gida tukunna ko? Kin manta cewa nan asibiti ne kuma a cikin ɗakin majinyaci kuke kike wannan hayaniya? Ku tattara ku fita waje. Dan ba ma buƙatar hayaniya da ɗaga murya a nan. Likitan ya zancen cikin ƙololuwar ɓacin rai da takaicin abin da Umma ta aikata. Umma Amira da Anti Sawwama suka shigo suka fitar da Umma. Amira ta ɗago ni, likitan ya ce mu fita, a bar Abba ya huta. Muka je wani waje a cikin asibitin aka yi min diresin ɗin goshina da yake ta zubar da jini. Ana gama Anti Sawwama ta ce mu tafi gida. Ya Alhassan zai zauna a wajen Abba kafin a ga abin da hali zai yi. Anti dan Allah ku yi haƙuri ku banna a nan. Kafin na rufe bakina ta katse ni. Kar ki gardama Amatullah, ki wuce kawai mu tafi. Ban ƙara cewa komai ba don ban ga fuskar hakan daga gare ta ba. Malam Aminu da ya Alhassan da Muhammad Taufik suka iso wajen a tare. Da wasu ukun suka jefo mu wani matsanancin kallo. Ba kamar Malam Aminu da har cije baki yake. Shi ya fara tafiya bayan Anti Sawwama ta zauga masa godiyar ɗawainiya da ya. Anti na ga kamar kuma tafiya za ku yi ko? Zan sauke ku a gida, daga nan sai na wuce. Muhammad Taufik ya zancen idanunsa akan Anti Sawwama. A'a ɗan nan, tunda lamarin nan ya faru kake ɗawainiya da mu. Kai ka kawo mu asibitin nan mai tsada a cikin motarka, sannan ka biya kuɗin komai da komai. Ɗawainiyar sai ta yawa, ka yi tafiyarka kawai, za mu hau motar haya. Mahaifina ya umarce ni da na tsaya akan lamarin wannan baiwa Allah, har sai na tabbatar da cewa komai ya warware. Da haka ina roƙonki da ki taimaka mini wajen cika umarnin mahaifina. Anti Sawwama ta yi shiru kawai tana jijjiga kanta, kana ta ce shikenan to mun gode.
Suka yi sallama da Yaya Alhassan bayan sun yi musayar lambar wayar juna, ya yi gaba muna biye da shi a baya. Umma da Umma Amira kuwa tuni sun tafi gida. Kamar mota gawa, tunda muka shiga babu wanda ko tariye har muka isa gida. Anti Sawama da Amira suka yi masa godiya, ni kam na kasa cewa komai illa kallon juna da muke yi ni da shi. Muna sanya kafa mu a cikin filin tsakar gidan, Umma ta tare mu kamar dama jiran shigowar mu take.
Kar ki sake ki nufo ɗakin nan, shegiya tsinanniya kawai. Amatullah, kin ja min abin magana da ya maɗiɗa a cikin gari. Kin jawo min abin kunya. Kar ki matso inda nake. Dan babu makawa matuƙar muka haɗa wajen zama da ke, zuciya za ta iya ɗiba na na murɗe miki wuya.
Subhanallahi. Haba Hafsatu. Idan hankali ya gushe ai hankali ake sawa ya nemo shi. Ke ya fa zuciyarki ruwan sanyi. Sai a zauna a nemo yadda za mu ɗinke wannan baraka da ta same mu gaba ɗaya. Kalama an ta Sawama kamar ƙara fusa ta Umma suka yi, ta cika ta fam.
Maman Umar, ki fitar da yarinyar nan daga cikin gidan nan. Tun kafin na biyo zuciyata ta aikata abin da za mu zo daga ni har ke muna cizon yatsa daga baya.
Anti Sawama ta dafe kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idanuna suka daina gano mini komai illa gilmawa bakin duhu. Duk da haka na ja jikina na isa gaban Umma na riƙe kafafunta.
Umma, idan baki rufa min asiri ba, waye zai rufa min asiri a cikin duniyar nan? Umma, ki bani dama ne miki bayanin abin da ya faru. Wallahi ba laifina ba ne. Kaddara ce ta Ubangiji ta faɗa min.
Ta sa kafa ta yi kutufal da ni har sai da na yi tambulin. Goshina da aka yi wa dressing ya bugu da ƙasa, jini ya so mu zuba daga goshi da hanci na. Anta Sawama ta yi saurin ɗago ni, sai dai na kasa tsayawa akan ƙafafuna har sai da ta riƙe ni ƙam. Duk rashin tausayin mutanen gidanmu a ranar sai da suka tausaya min. Matar ustazu ta ce in je ɗakin ta na zauna. Umma ta daka tsalle ta dire akan duk wanda ya bani wajen rabewa sai ta yi masa ɗiban albarka mai wasali. Haka Anti Sawama ta riƙo ni ina kuka, ita ma tana yi. Haka ma Amira, da kyar aka ɓamɓare ta daga jikina. Muna kuka wiwi muka fito daga cikin gidan. Muna fitowa idanuna suka sauka akan Muhammad Taufik. Yana ganin me ya saurin fitowa daga cikin motarsa. Hajiya, lafiya na ga kun shiga kun fito? Maimakon ta amsa masa sai ta ƙara jefa masa wata tambayar, kana nan baka tafi ba? Yanzu nake son tafiya sai kuma na ga fitowar ku. Lafiya? Lafiya ƙalau, yanayin jikin nata ne kawai babu daɗi, shine za mu je gidana da ita. To ku shiga in kai ku mana. A'a, kar ka damu, za mu nemi abin hawa. Da hanzari ya katse ta, Hajiya, umarnin mahaifina nake cika. Da yana girmamawa da mutunta duk wanda ya haddace littafi mai tsarki, yana masa hidima da ƙarfinsa da kuma aljihunsa. Da Allah ku shiga in kai ku. Ba ta yi musu ba, ta ja hannuna muka shiga cikin motar. Har muka isa kuka nake. Muka fito za mu shiga cikin gidan. Nan na ji ya kira sunana, na tsaya cak. Amatullah, na waigo muna kallon juna. Allah ya baki lafiya. Na kasa amsa da kalmomin baki, sai a cikin zuciyata na amsa. Muka ƙarasa shiga cikin gidan. Yana shiga cikin ɗaki na zube akan katifarta ina kuka. Anti Zulaiha ta shigo ta min lallashin duniya, amma na kasa daina kuka. Ita ma Anti Sawama ta shigo. Amatullah, tashi ki zauna mai magana.
Anti, ba zan iya tashi ba.
Cikin kakaurar murya ta furta, Amatullah, waye miki ciki? Numfashi na tsaya na lokaci guda saboda cakwakiyar da take cikin tambayar da ta yi min, wanda ni ma kaina ban san wanda ya aikata mana hakan ba, balle na samu kalaman kare kaina. Abu ɗaya na sani kuma na yarda da shi, shine ƙaddarata ta zo a hakan, babu kuma yadda zan yi na guje mata. Numfashi nake ta saukewa wani na bin wani, ga jinin da yake sakowa daga goshina yana wanke min fuska. Cikin taushin murya na ji ta ƙara faɗin, Amatullah, ki taimaka ki sanar da mu wanda ya miki ciki. Ki dubi halin da mahaifinki yake ciki. A cikin rayuwarsa kina ɗaya daga cikin abin da yake matuƙar alfahari da su. Tun da kika zo duniya ya kalle ki har kika girma farin cikinsa ya ninku. A lokuta da yawa darajar ki mahaifiyarki take ci, yake ɗaga mata kafa akan dukkanin abubuwan da take yi. Domin a cewarsa ita ma ta taka rawar gani ta haifa masa ya. Sannan a dalilin haka aka cire mata mahaifa. Yana ganin idan ya rabu da ita bai mata adalci ba. Amatullah, iyayenki sun yi ɗawainiya da ke, irin ɗawainiya da tafi ƙarfin baki ya siffata ta cikin kalmomi. Mahaifiyarki ta sha wahalar renon cikinki. Lokacin haihuwarki ta yi doguwar naƙuda da har sai da muka cire rai da cewar za ta rayu. Mahaifinki ya yi wahala da ke tun kina ciki har kawo girmanki. Ya yi duk mai yiwuwa ganin ya samar miki abin more rayuwa daidai ƙarfin aljihunsa. Ya baki ilimi har sai da yau aka waye gari kin kammala hadda Ƙur'ani. Amma ki rasa da me zaki saka masa sai da wannan abun? Shin sun cancanci hakan daga gare ki?
Wallahi kaddara ce ta faɗa mini ba da son raina ba. An take yadda da ni ba zan taɓa wofintar da tarbiyyar da kuka bani ba. Ko na sauka daga kan gwadaban da kuka ɗora ni a kai.
Ta katse ni. Waye ya miki ciki? Ban san shi ba, ban taɓa ganinsa ba. Hasali ma shi ma bai san ni ba, bai taɓa ganin fuskata ba.
A fusace ta miƙe, irin fusata da tunda uwata ta kawo ni duniya na girma na yi hankali ban taɓa ganin ta a cikin makamancinsa ba.
Wannan wace irin magana ce haka wadda hankali ba zai ɗauka ba? Kamar ya biki san shi ba? Wallahi tallahi ban san shi ba, ban mu taɓa ganin juna ba ni da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta furta cike da damuwa tana dafe kanta. Anti Zulaiha ta tashi ta riƙe ta don tana ƙoƙarin faɗuwa ne. Ta zauna da ita tana faɗin, dan Allah Umma ki yi haƙuri. Abu komai a sannu.
Son samu ma a batta kar kowa ya ƙare mata magana har sai ta dawo cikin hayyacinta, nutsuwar da ta daidaita, lamura sun dawo daidai.
Numfashinta ne ya soma sama da ƙasa. Na fita waje da sauri na ɗebo mata ruwa zan kai mata, muka yi kicibis da Umar ya shigo gidan. Ya sha gabana. Ina za ki je? Cikin rawar jiki da murya na ce ruwa zan kai wa anti, numfashinta ne yake sama-sama. Ya ƙwace kofin ruwan yana bina da wani matsiyacin kallo. Na bi bayansa da sauri muka shiga cikin ɗakin. Anti Zulaiha ta karɓi kofin ruwan ta yi tofin addu'a, ta bata ta sha, ragowa kuma ta shafa mata a jikinta. Take ta koma sauke ajiyar zuciya wata na bin wata, kamar wacce ta yi gudun ceton rai. Anti Zulaiha ta gyara ta ta kwantar da ita, cikin ƙanƙanin lokaci bacci ya ɗauke ta. Don muka sauke ajiyar zuciya muna hamdala da lamarin ya zo da sauƙi. Dan tana da hawan jini mai sarƙaƙiya, gefe guda kuma tana da cutar numfashi.
Anti wai me wannan take yi a cikin gidan nan ne?
Umar ya zancen yana haɗe rai da zafin zuciya. Amatullah ce fa, ko baka gane ta ba? Nan kamar gida ne a gare ta. Tana da ikon zuwa a duk sanda take so, kuma ta yi niyya.
Anti a da kenan, ba yanzu da ta watsa mana ƙasa a idanu ba. Cikin shege fa. Amatullah waye miki ciki? Me yasa zaki mana haka?
Pau, Anti Sawama ta ɗauke shi da mari tana nuna shi da yatsa ta manuniya.
Umar ka yi hauka ne? Ko kuma shaye-shaye ka fara yi ba mu sani ba? Ashe ba za ka iya rufa ‘yar uwarka asiri bisa ƙaddara da ta same ta ba?
Ya dafe gefen kuncinsa da ta watsa masa mari.
Anti ƙaddara? Ƙaddara fa kika ce? Amatullah ba yarinya ba ce. Ta ba wa shekaru 15 baya. In ma ƙaddara ce me yasa tun lokacin da abin ya faru bata sanar ba, har sai da ciki ya bullo a jikinta.
Yana gama faɗa hakan ya tashi ya fice daga ɗakin fu cikin sauri kamar mai tafiya a kan iska. Anti Zulaiha ta dafe kanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Kasa motsi ne daga inda nake zaune. Ya zuwa yanzu kan kukan ma na daina, illa kukan zuci da nake yi mai matuƙar ƙuna da raɗaɗi. Ina nan zaune har Anti Zulaiha ta tashi ta fita, ba jima ta dawo ta zauna a kusa da ni. Ki tashi ki je ki wanka, ki gyara jikinki, ki sauya kaya, sannan ki zo ki ci abinci sai ki kwanta ki huta. Na ɗago rinanin idanuna ina kallon ta, sai dai bakina ya kasa furta komai. Ta dafa kafaɗata. Amatullah ki yi haƙuri. Na san ba zan iya kwatanta girman damuwa da kike ciki ba, amma tabbas ni ma ina cikin damuwa, domin duk abin da ya same ki haƙiƙa kai tsaye ni ya sama. Ki miƙa lamuranki ga Allah, ki daidaita nutsuwarki, sannan ki tanadi bayanan da zaki wa iyayenmu. Da taimakonta na miƙe tsaye, ta riƙo ni ta kai ni har ƙofar ban ɗakin na shiga. Na durƙushe a gaban bokitin ruwan da ta kai mini ina kukan zuci, kaina har wani ciwo yake min, idanuna sun kumbura sintim.
Allah na tuba ka yafe min. Allah ka kawo mini ɗauki da mafita. Ya Allah na yarda babu kuskure a cikin hukuncinka, kuma baka ɗora ba abin da ba zai iya ba. Ya Ubangijin sammai da ƙasai bakwai, ya Ubangijin talakai da dukkanin wasu halittu, ina roƙonka da ka tashi kafaɗan abana, ka ba shi lafiya. Kar ka bari baƙin ciki ya sila faɗa wasa cikin wani irin yanayi.
A raunana na ƙare zancen cikin dashewar murya. Da kyar na miƙe akan ƙafafuna saboda rawar da suke yi. Na yi wanka na fito. Sai da na yi alaula kana na shiga cikin ɗakin. Anti Zulaiha ta bani zani da riga t-shirt na saka. Kasancewar gidan babu ya mace ma a cikin kayan Anti Sawama ta binciko min. A zaune na yi sallah saboda ba zan iya tsayawa ba. Na daɗe a sujjada ta ta ƙarshe ina kuka kafin na ɗago na ɗaga hannayena duka biyun sama. Sai dai na kasa cewa komai. Ko buɗe abincin da Anti Zulaiha ta kawo min ban iya ba. Na kifa kaina da gwiwa ina ta sauke ajiyar zuciya. Haka na wuni cikin wani irin mugun yanayi da ban taɓa tsintar kaina a cikinsa ba tun da na zo duniya. Sai bayan la'asar Anti Sawama ta farka. Anti Zulaiha ta kai mata ruwa ta yi wanka, ta zo ta gabatar da sallah, ita ma ta kasa cin abincin. Sai cewa ta yi a kira mata Alhassan. Anti Zulaiha ta kira shi ta miƙa mata wayar bayan ta sa mata a amsa kuwa. Alhassan ya mai jikin? Da sauƙi dai kawai za a ce Umma, amma tabbas kawu yana jin jiki wallahi.
Bayan tafiyar kuma sun mai da shi emergency, sannan sun hana kowa ya shiga ya gan shi. Sun ce zuwa safiya idan babu wani ci gaba, dole za su tura mu asibitin da ke makwabciyar jihar nan, wanda su dama masu irin lalurarsa kawai suke duba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me suka ce yana damunsa ne haka? Ya ɗan yi jim kafin can ya ce, Umma, gefensa ɗaya ne ya shanye, sannan zuciyarsa ta kumbura. Dole akwai buƙata a yi masa gashin ƙashi da aiki a zuciya. Don kafin ya ƙarasa zancen muka saka salati, wani kuka mara control ya ƙwace min. Na so yinsa da dukkanin ƙarfi na. Anti Zulaiha ta karɓi wayar. In mun zo za mu samu ganinsa ne? Babu wanda ake bari ya gansa, likitocin ne kawai suke shiga. Ni ma ɗin dawowa zan yi, don sun ce tsarinsu ba a kwana da majinyacin da yake emergency. Suna da ƙwararrun ma'aikata da kuma masu kula da majinyata. A rikice Anti Sawama ta ce, da wa za a bar shi? Umma, ki kwantar da hankalinki fa, babu wani abin da zai same shi. Idan ma na dawo sai mu gama magana. Da haka suka yi sallama, domin ka zauna jigum-jigum kamar masu karɓar gaisuwar mutuwa. Ai kai dai wannan bawan Allah ka ga rayuwa. Wannan mata taka bata shuka maka komai na alkhairi ba a ban ƙasa. Ni fa ban ga wata hikima a ɓoye fyaɗe ba, musamman ga makusantanka. Inda a ce iyayen Amatullah sun san abin nan, da shock ɗin da za su shiga a lokacin da ta faɗa musu ba zai kai wannan da aka zo a baina jama'a aka ce wai tana da ciki ba. To, koya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Mun gode da jimirin saurare.